Bari mu fara daga Abuja, inda Alasan Bala ya haɗa mana wannan rahoto a game da dalilan da suka sa Babban Bankin Najeriya bullo da tsarin sauya fasalin manyan takardun kuɗin ƙasar. Alasan, gare ka.
A cikin watan Oktoban 2022, wato watanni 3 da suka gabata kenan, Babban Bankin Najeriya ya sanar da shirin sauya fasalin manyan takardun kuɗin ƙasar. Babban bankin ya ce ya ɗauki wannan mataki ne domin shawo kan wasu matsaloli da ake fama da su a ɓangaren hada-hadar kuɗin ƙasar, saboda ɗaukar dogon lokaci da aka yi ba a sauya fasalin manyan takardun kuɗin ba. Daga cikin matsalolin, kamar yadda bankin ya sanar, akwai kimanin naira tiriliyan 2.7 da mutane ke riƙe da su a hannunsu, saɓanin juya su a bankuna, lamarin da ke mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasar.
An gaya wa mutane cewa wannan abin ba canji ba ne, wato ba wai za ka kawo 100 a baka 100 ba ne. Abin da ake so a yi shine a janye yawan kuɗin da ke yawo saboda a yi amfani da wasu hanyoyi na cinikayya kamar su internet banking, wanda za ka yi transfer ko nawa ne, ai kaga shi ba a ƙayyade shi ba. Sannan aka zo aka ce ga POS, ga ATM ko sannan ga na waɗanda muke ce masu PSBs, Payment Service Bank.
A lokacin da bankuna suka fara fitar da sabbin kuɗin a watan Disamba, an yi ta cece-kuce a wasu wurare. Wasu sun soki yadda bankuna ba su fara ba mutane sabbin kuɗin kamar yadda aka sanar ba. Wasu ma sun soki fasalin sabon kuɗin, inda suke cewa tamkar launi kawai aka canza, kuma kuɗin ba za su yi wuyar buga jabinsu ba. Jami'an babban bankin sun kore wannan zargi.
Ba wai kawai an canza kala ba ne yadda muke gani, kuma ko a kalan kuɗin guda ɗaya ai za ka ga kowanne ɗin ba wai kala ɗaya ba ne. Yanzu in ka ga wannan 1000 ne, ka gani ai tana da kaloli fiye da uku ko huɗu waɗanda za ka gani. Balle wannan kuma ga fari, ga me ake ce ma pink. Eh, ni ban san kaloli da yawa ba. So kaga kowanne yana da nashi alamomin waɗanda idan ka duba sun sha bamban da waɗanda mutane suka sani.
A watan na Oktoba da babban bankin ya sanar da matakin, ya tsayar da ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar daina amfani da tsofaffin takardun manyan kuɗin. Amma rashin wadatuwar sabbin kuɗin a hannun jama'a da matsananciyar wahalar da mutane ke fuskanta wajen canza tsofaffin kuɗinsu a banki, babban bankin Najeriya ya ƙara wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗin zuwa 10 ga watan Fabrairu. Sannan a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya domin amsa tambayoyi game da matsalolin da ake fuskanta na canja kuɗin, Godwin Emefiele ya ce bankuna za su gaba da karɓar tsofaffin kuɗin ko bayan cikar wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu. Babban bankin dai ya ce ya cimma nasarar kashi 77 cikin 100 na matakin dawo da kuɗaɗen da suke hannun jama'a a gidaje zuwa bankuna. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.